Alamu sun fara nunawa ƙarshen Atiku Abubakar ne ya zo a siyasar Najeriya. An fara bankaɗo sirrikansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa social media ta rikice tun bayan da aka hangi muƙarraban Atiku Abubakar sai rabuwa da suke yi da shi, ko kuma dai in ce sai wani tsallake suke yi suke komawa wata jam'iyyar. Da ana tare tun a PDP, to kuma yanzu an riga da an watse. Hakan ya biyo baya ne tun da wata ta hannun daman shi Atiku Abubakar ta ware ta riga da ta bar sa. To a halin yanzu fa tun da aka ga ta hannun damansa ta tafi ta bar sa, to babu uban da ba zai bar sa ba. To hakan ya biyo baya ne fa tun bayan da muka hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hangi wani ɗan gwagwarmaya a cikin masana'antar TikTok inda ya fito ya bayyana hakan. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Wato jama'a, in dai har irin wannan mutumin waɗanda za su iya mutuwa saboda Atiku Abubakar, masoyan Atiku Abubakar na gaske za su iya fitowa su yi wannan gunduma gunduman maganganu, to billahi allazi la ilaha illa huwa, jama'a, duk wanda ya gangancin zaɓar Atiku Abubakar a Najeriya, billahi allazi sai ya ciji yatsa, sai ya yi da ya sani. Abin da ya sa na ce haka, wannan bawan Allah da na kafe, duk wanda ya san shi shekara 10 baya ya san akan tsarin tallar Atiku Abubakar yake. Amma yau sai na ji ya fito yana wasu gunduma gunduman maganganu dangane da Atiku Abubakar ɗin, wanda abun kunya ne duk wanda ya saurari wannan maganganun a ce mutum ya shekara 10 kana kallonsa a cikin baƙin talauci yake, rigar canjawa kwakwara ba shi da ita wannan mutumin. Duk wanda yake bibiyar bidiyoyinsa ya sani. Amma yau a gidan Atiku Abubakar ba maganar motar hawa ba fa, maganar canja riga fa ta gagari wannan mutumin. Sai yau da ya fito yake bayanan abubuwan da suka faru nake gane cewar billahi lazi a cikin masifa da bala'i ya je ya sa kansa a wannan tafiya da ya ta shekara 10 yana tallar Atiku Abubakar, ba dare ba rana ba safiya. Saboda haka ni ban ga laifin Dr. Aslam ba da ta fita daga wannan tsari. In dai abin da wannan mutumi ya fito yake bayyana wa duniya haka ce take faruwa a gidan Atiku Abubakar, to billahi lazi babu wani mutum mai mutunci da daraja wanda ya san kimar kansa da zai iya zama a wannan gida na Atiku Abubakar. Jama'a, abin ya ɗaure min kai. Ba Dr. Asalam ba, wallahi wanda bai kai matsayin takalmin Dr. Asalam a gidan Atiku Abubakar ba, wallahi zai bar wannan gidan in dai maganar da wannan bawan Allah ya faɗa haka tsarin gidan Atiku Abubakar yake. Daga ƙarshe jama'a, wannan bawan Allah ina baka shawara, idan har ka ci karo da wannan bidiyo nawa, ka gaggauta tattara ina ka ina ka bar wannan tsari na tafiyar gidan Atiku Abubakar. Wallahi kashe ka za su in kai wasa, hawan jini da ciwon zuciya wallahi sai ya kama ka, ka haɗe zuciya ka mutu. Kar na dame ku da surutu, ku ɗan ji bayanin sa kaɗan, abin ya ɗaure min kai.
Babu abun da al'umma suka mai da hankali, musamman 'yan social media, irin maganar Dr. Asalam Aliyu da magana Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. An zo wurin, daman ni na ta magana tun farko, yana daga cikin dalilan da yasa da yawa a gidan Atiku Abubakar muka samu matsala da wasu, saboda irin wulaƙanci da cin zarafi da tozarta ɗan adam da suke yi a gidan, da kuma siyasar fadanci da ake yi a cikin gidan, da kuma siyasa ta jari hujja, wanda yau ba a ɗaukan ₦10 ana baka, ko kuɗin data ko kuɗin kati ko albashi ko alawansi ko salary, amma kullum idan ka je gidan ana cin zarafinka, musamman su mutanen gidan yadda suka gasganci Atiku suna kallon kamar annabi ne ko sahabi. Har wasu ma su dinga kallon ai in ka je gidan ai alfarma ne ma a bakka ka shiga gidan Atiku. Ɗaya bayan ɗaya na yi maganganu na gaskiya tun a baya, irin matsalolin gidan Atiku shi zai sa al'ummar Najeriya da 'yan arewa gaba ɗaya su ƙalubalanci Atiku kuma su ƙi amincewa da shi kuma su ƙi yadda da shi, domin ya kasa riƙe al'ummar da suke nuna masa ƙauna da soyayya, kuma ya kasa kyautata ma masoyan shi. Yau duk irinmu.
Da muka mutu akan Atiku, muka kashe kanmu akan Waziri tun ana PDP, dare da rana, safe da yamma, Atiku dare, Atiku safe, Atiku yamma, aikin mu kenan. Amma hoto in zaka ɗauka da Atiku, sai wani ya zo ya tsaya gaban ka ƙiƙam kamar falwaya, wai yana jiran cewa ka ɗauki hoto. In ka gama sai ya ce, "Tashi, tashi, tashi, koma, mun gode, thank you, thank you." Ana siyasa haka? Siyasa ana yin ta da ‘yanci ne, ba a siyasa da fadanci. Ba a in fadanci za ka yi, ka koma masarauta ka yi fadanci. Amma idan za ka yi siyasa, dole ka tara mutanen kirki, mutanen banza, karuwai, 'yan daudu, malaman addini da 'yan ƙwaya da sauransu, da matasa da al'umma da maza da mata. Kuma dole a buɗe gida a bar Atikun ya ma'amala da mutane. Kun sa shamaki, kun hana shi ma'amala da mutane. Wa zai yarda da wannan tsarin? Bayan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haramta ma musulmi ya dinga zuwa inda za a wulaƙanta shi, kuma mummuni ba a cizon sa a rami sau biyu, sau ɗaya ake cizon mummuni. In aka cije shi, ba zai ƙara tura hannun shi a cije shi ba. Babu halin da ba mu shiga ba a cikin tafiyar gidan Waziri, babu jarabawan da ba mu shiga ba, babu ƙalubale da ba mu shiga ba, babu irin bala'i da ƙalubale da ba mu shiga ba a ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan adawa. A takin iri-iri an kai mana. An kai mana hari da rana a kashe mu, an kai mana hari da safe a kashe mu, an attacking ɗinmu a cikin gari, an yi attacking ɗinmu a gidajenmu. Allah ya sa muna subsiding, muna tsallakewa, da yake muna da kyakkyawan manufa da ƙuduri mai kyau a cikin zuciyarmu. Najeriya ce a gabanmu da arewacin Najeriya. Amma daga ƙarshe menene? Wazirin nan ya taimake mu ko bai taimake mu ba? Bai taimake mu ba. ‘Ya'yansa ma baka isa ka kira ɗan Atiku, baka isa ka kira shi a waya ya ɗaga maka waya ku gaisa ba, sai in ya ga dama. Idan ma ya ga dama ya matsa maka ne, ka matsa mashi, in ya ɗauka zai ce tura account, sai ya tura ma 50,000 ko 30. So me za ku gaya ma al'umma? Dan Dakta Asalam ta bar gidan Waziri ba wani abu ba ne, it's normal. Wa'inda ma ya taimaka suka zama gwamnoni, sanatoci da waye, ai sun bar gidan shi saboda tsarin gidansa na protocol ne, kuma siyasar protocol siyasar kashe kai ne. Ba a siyasa ta protocol yanzu, saboda kai ya riga ya waye. Mutumin da ke sai da rayuwarsa a midiya yana tallata tsarinka da manufofinka, amma baya da yancin da zai iya yin magana da kai, ko baya da yancin da zai zauna ya tattauna da kai akan abin da ya shafi politics. Yau daga lokacin da muka daina tallata tsarin nan na jam'iyyar ADC, jam'iyyar nan babu abun da ke gabanta illa rushewa kawai take ta yi. Saboda me? Daman mu muka tallata ta, kuma muna tabbatar muku jam'iyyar nan zai yi wahala ta samu kansila a Najeriya, domin ba su shirya kada wai gwamnatin Tinubu ba, domin sun zo ba su da tsari, ko ba su damu da al'umma ba, ba su damu da talakawa ba.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda alamun suka fara nunawa ƙarshen Atiku Abubakar ne ya zo a siyasar Najeriya. Tun bayan da duk wanda fa Atiku ya raɓa to sai ya samu wani matsala. Tun bayan da ta hannun damansa ta gudu ta riga da ta bar shi. A ɓangaren siyasa fa to sai ganin juyi yake gani, ko kuma dai in ce sai ganin abubuwan da ba daidai ba, domin kuwa ba kowa sai gujewa yake yi yana barinsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku labaru masu ɗumi-ɗumi da zafi-zafin su. Mun gode, ku daure ku danna min subscribe.